To yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Shin kina uzuri a rayuwa? Musamman ga abokin zama wanda ya kasance mijinki, kuna ƙarƙashin inuwarsa, ya kamata a dinga yi wa juna uzuri. Kar rashin uzurinki ya kai ga wata rana kin dinga furta masa cewa me ka taɓa mun, ko ba ka yin abin da ya kamata, ko dai nuna abubuwan da za su tunzura mai gidanki ya shiga cikin wani yanayi na damuwa. Duk lokacin da aka ce kina ƙarƙashin inuwar mai gida, ya kamata a ce a dinga yi wa juna uzuri. A dinga faɗar abubuwa akan lokaci, kar abu ya ƙare baki sanar akan lokaci ba, ba a kawo ba, ki zo kina ɓata rai, kina nuna damuwarki, kina ƙarƙashin inuwarsa. Ya ƴar uwa, ki zama mai yi masa uzuri, ko da kin faɗa bai kawo ba, idan ya sake dawowa a sake tuna masa cikin ladabi da biyayya da nuna godiya da farin ciki. Taku har kullum gimbiyar majalisar mata Ruƙayya Abdullahi Maida nake fatan za ku biyo ni a inda zan ɗora a nan gaba kaɗan wurin yi wa iyali addu'a, musamman yara ƙanana. Na bar ku ƙalau, sai an jima.